ورضي الله تبارك وتعالى عن ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعن كل من صار على منواله واقتفى آثارهم بإحسان إلى يوم الدين. Duk makaranta wannan addu'a. Allahumma علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا اللهم إنا نعوذ بك
اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم إنا نعوذ بك
من علم لا ينفع وقلب لا يخشع
من علم لا ينفع وقلب لا يخشى
ونفس لا تشبع
ونفس لا تشبع
ودعاء لا يسمع
ودعاء لا يسمع.
نعوذ بك من هذه الأربع.
نعوذ بك من
Wannan ya zo cikin hadisi cewa Allah ina neman tsarinka da ilimin da ba shi da, haka kuma da zuciyar da ba ta ƙasƙantar da kanta zuwa gare ka, zuciya mai ɗagawa, ka raba mu da ita. Sannan Allah ka raba mu da zuciya da ba ta gode mu kyautarka, butulun zuciya, a bata ta ƙi godiya, ta rasa ta kasa haƙuri, da kuma duk addu'an da zan yi ce Allah baka ji, ka raban da ita. Sai ce Allah ka tsare mu da waɗannan guda huɗu. Addu'o'i ne ga bakin da ya kamata a kiyaye su, musamman wannan. Mu sake faɗi. Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa'
اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع
wa qalbin la yakhsha'
وقلب لا يخشع
wa nafsin la tashba'
ونفس لا تشبع
wa du'a'in la yusma'
ودعاء لا يسمع.
Na'udhu bika min hadhihi al-arba'.
نعوذ بك من هذه الأربعة.
Na neman tsarinka daga waɗannan guda huɗu. Ai suna da yawa. Darasin mu kenan na nawa yau?
138.
Na'am?
138.
108, 138. To ina zan tambaye mu, me dalilin hijira daga Makka zuwa Madina? Mawallafin littafin nan ya yi outlining, ma'ana ya faɗi abubuwa manya-manya kamar guda biyar da suka yi dalilin hijira. Littafin na hannunku, ku duba shafi na 206, ya ce asbabul hijira. Me yasa aka bar Makka zuwa Madina, aka bar gida da dangi? Akwai dalilai ai. Tunda zan ɗan tambaye mu, cikin kowa zai gaya mana dalili na huɗu? Amfanin ka zo majalisi kana da littafi ke, kuma ai karatu ka riƙe me aka faɗa. Magabatan mu sun kasance in ka zo karatu baka da littafi sukan ce koma baya. Ina so mu saba da irin wannan training ɗin, dan an mana a baya mun kuma ga amfani shi. Shi aina kitabu ma fi ta'akhkhar, ba kora ba ne, lalala, ana so a cusa maka kishin karatu. Ko da ba ku riƙe ba, masu littafi maza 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 ku buɗe menene causative agent, dalilin hijira na huɗu.
خوف الفتنة في الدين.
Kana da shi? Ka ga mutum biyu ne kawai, dan kana da littafin, kana da littafin, kana da shi. Da yawa ba ku da littafin.
Ga Malam Abubakar can. Ga wani can.
To sai huɗu. Shi kuma karatu ba ji ne kawai ba, na sha gaya ku. Kiyayewa. Har suka ce halartar majalisi ba ji ne kaɗai ba. Dole sai ka samu abin da suke kira mental picture. Ƙwaƙwalwa ta riƙe me aka faɗa. Idan ka ga yaya ka ce, mala yaya, ina kwana? Shi kenan kuka rabu da shi. Wani sai Allah, ya sunan shi? Suka ce, eh to, na mamance. Ba ga kana da matsala a riƙe abu ba ne, baka da cognitive problem, amma ƙwaƙwalwa ba ta san mental picture ba. Amma da ka ce Yahaya, mala Yahaya, Yahaya so uku, to ka ba ƙwaƙwalwa dama ta riƙe kenan. Mai sauƙi ne ka ce ai sunan shi Yahaya. Gane ko? Shi suke kira repetitive methodology in memorization. Karrir. To daga cikin abin da ke taimaka ma repetition, rubutu.
Sun ce ma kutiba qarra wa ma hufiza farra. Kullum muna faɗa, rubutaccen karatu zaunanne, jiyayye gudajje. Da lokacin kuma rubutacce zama kana da alkitabu. Zaga na tambaye ku a matsayin mu yi kamar revision, shafi na 106 cikin dalilan hijira daga Makka zuwa Madina guda wajen biyar. Biyar ya faɗa ko? Yawa, menene na biyar? Alkhawfu, khawful fitina fi din.
Na huɗu.
Saboda tsoron fitina. Dan a lokacin a Makka za a yi mutum azaba har sai ya rena wasu musulunci, a'udhu billah. Yace to na haƙura. Suka ce to da irin wannan fitina mu yi hijira mana. Kuma fitina ba ne.
Haka ne.
Wannan ya kamata mu ringa rikewa. Amma yau babbar magana ce. Za mu je magana akan hijirar Sayyidina Umar. Kun san Sayyidina Umar ya riga Annabi zuwa Madina ko? A matsayin hijira. Ya tafi su mutum nawa? Su nawa?
Su uku ne.
Yawa, cikinsu akwai Ayyash ko? Har aka turo aka ce to kai Ayyash, mamanka ga tana a Makka. Ta ce ba ita ba shiga inuwa idan baka dawo ba. Sai tausayinta ya kama shi. Ta zama dalilin faɗawa cikin fitina ke. Amma shi Sa'ad ibn Abi Waqqas cewa ta yi ko ka bar addinin Muhammad ko in daina cin abinci sai na mutu. Kuma sai da ta aiwatar da barazanarta. Ta fito da ɗan keso, kun san keso ɗin ta misali. Ta fito da shi farfajiya ga Makka na fama da zafin rana sosai. Kawai ta shanya kanta daidai in zai shigo gida ya ganta. Daga tana ciki ko ya ji tausayinta ya ce mama ki ci abincinki, ki sha ruwa, ki kwantar da hankalinki. Wallahi in dan in kafirce ne in kuma ba falan akfur, in kina da rai 100, ɗaya na fita bayan ɗaya, ba zan dawo baya. Ka ce haka na ce mama. Da daga ba sarki sai Allahu. Ta ce ku kamo abinci na mai taurin kan tsiya ne. Ashe barazana ne kawai. Shi sa kafewa akan manufa mai kyau alama ce da ke nuna ka san me kake a rayuwa. Amma da ka ji kaza ka bar rayuwa kan mutum kenan ba cikakken mutum ba ne. Alamar tabbatar da kana da self confidence, me ka gamsu da shi tafi a kai. Kar ka taɓa sauraron magana mai yau, kar ma ka jira yabo, ballantana ka yi shayin soka, sa gaban ka gabas, amma ka tabbatar da ingancin me kake kai. Kana fahimtar abin da kake kai ba daidai ba ne, to ka dawo. Mutum kenan. Saboda ya kamata mu ringa riƙewa. Sayyidina Umar, wadan baku background, shine Umar Ibn al-Khattab ibn Adi ibn Nufayl. Sassalar shi ta haɗu da sassalar manzon sallallahu, dukkanin su Qurayshawa ne. To sai dai shi fito daga branch na Banu Adi. Sun Qurayshawa suna da wato rassa da yawa. Na sha faɗa kamar ka ce mu Hausawa ne, akwai bakaza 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 bakaza. Wanda dai Hausawa ne. Ko kuwa?
Na'am.
To Sayyidina Umar ke. Tun a zamanin jahiliya mutum ne mai ƙarfin gaske. An ce yana kokawa. In ya kama abokin gaba sai ya nuna masa maniya, ya yi tanderu da shi a ƙasa. Kana kawai. Kuma cikin larabawan jahiliya yana daga cikin 'yan kaɗan da suka iya rubutu. Iya rubutu a lokacin su wani da wani. Kuma ma lokacin da bai musulunta ba, ya yarda da bautan gunki har lokacin da Allah ya cece shi. To za mu ji kila tarihinsa tun da mun zo lokacin. Ran da ya musulunta, ai kaga ya fita ne akan wai zai je ya kaso makafaran maka Muhammad duk a huta. Ya fita cikin fishi sai ya gamu da wani saurayi Nu'aimu ibn Abdullahi Nahami.
Umar, ina za ka yi? Ce zan je gun wancan yaron ne. Wai annabi ne yaro a lokacin. Shi fa yana 27 a lokacin, annabi na 40. Yana shekara 27. Annabi na rance yaro. Ratar shekara nawa ke ne ba shi?
13. 13.
Amma ce yaro saboda wutan kafirci na zuciya. Sai ya ce da shi shi no ai ce to ai kai ka kai gudunmuwar kashe wutar gobara a wani gida, gidanka na kan gobara. Ya ce maza ta ƙul, da kake nufi? Ya ce to ai gidanka ya kama da wannan wutar, amma wuta ne ta imani da Muhammad. Kaga sai aka kaɗa kanshi sai ya koma ya tinkari gidan, ya ce ‘yar uwarka Fatimatu bintul Khattab ita musulunta. Eh, ya ce ƙwarai kuwa. To sai ya juya. Dan mako a taƙaice ne kafin mu shiga cikin abin. Da ya tinkari gidan sai ya ji kamar ana wani ɗan gunaguni, ana mamarin shi, suna karatun Ƙur'ani. Ita da mijinta wato Zaid suna karatun Ƙur'ani.
Sa'id ibn Zaid.
Sa'id ibn Zaid, afwan. Sa'id ibn Zaid. Cikin sahabbai 10 da aka ba su aljanna shine mijinta. Malamin da ke karantar da su Ƙur'ani shine Khabbab ibn al-Arat, wanda shi blacksmith ne, makeri ne. Yana da wanda kusan yake ƙarƙashinta Baƙuraisha ce, ana kiranta Ummu Anmar al-Qurashiyya. Akwai kwandala a hannunta a lokacin sosai. Ya ɗauko min wayata, abin nan biro ɗina. Saboda haka abinka da jini, tana jin takun Umar suna gida, ta ce kai ga maƙiyin Allah na yanzu. Ɗan wanta ne fa, amma ta ce ja aduwallah Umar bin Al-Khattab. Ɓoye Ƙur'ani sai suka ɓoye. Shi ne karantar da su Ƙur'ani Khabbab, ta ce je ka ɓoya, ka san shi. Ya samu wuri ya ɓoya ta yadda ba za a gan shi ba. Umar sai shigo. Me kuke karanta? Ta yi shiru. Daga ita sai mijinta Sa'id. Ɗaga hannu sai kai masa Sa'id duka. Mijinta. Hatta kai in ka so ka ce ko haɓo. Ka san haɓo ana iya tsokanon shi ai, it can be triggered. Amma da jini, da ta ga haka, abinka da mata da miji, sai ta ga ƙaunar mijinta ta karkata zuwa ga zuciyarta, ba ta kalli dangantaka jini da Umar ba. Sai kai ga Allah tsaya, ya kai maƙiyin Allah. Maƙiyin Allah. Umar ta ce imani ne mun yi, if'al ma badalak, duk abin da kake so kai. Wannan magana ya kamata ta harzuka shi ko? Sai ya sauko. Ya ga, ah, wannan yarinya ƙanwata ce, ga yadda nake da kwarjini a idanunta, har ta gaya min wannan akwai wani abu. Ita to da Allah ina so me kuke karanta? Ce Qur'ani muke karanta. Kuma an ce lokacin suna karanta Taha ne. Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Ba ni in karanta. Ta ce kai najasa ne, ba zan ba ka Qur'ani ba. Kaga wato mataki na biyu kenan. Ba zan baka ba Qur'ani. Je kai wanka tukun. Shi Allah ya kaddara musulunta shi ne. Ya wankan aka ba shi. Da ya fara sai ce, a hadha alladhi ja'a bihi Muhammad, wannan shine abin da mai da shi. Sai ce tabban li Quraish, Quraisha Allah wadanku. Wannan ne abin da ya kawo? Saboda bai taɓa jin magana irin wannan. To shine ya ce ku nuna min inda annabin yake. Ai shikenan. Shi fa jiran shi ake a majalisar tattaunawa ta Qurayshawa akan ya tafi da annabi. Sai gashi an ciwo kanshi.
Shi malam da ke karantar da Qur'an da ya ji haka sai ya fito. Ko bai kamata ya fito ba? Ɗaya rigima ta ƙare. Ce wallahi Umar, na ji annabi ya yi addu'a cewa Allahumma izzal islam bi ahadil umarayn. Ya Allah, ka ɗaga musulunci da ɗayan Umar guda biyu, ko dai kai Umar bin Khattab ko Amr bin Hisham Abu Jahal. Ga alama kai ne addu'ar ta faɗo kanka. Cikin Umar sai kama hanya. Suna gidan Arqam ibn Abil Arqam. Yana nan kusa da gidan sarki a Saudiya yanzu nan ƙasar Safa, ko da dai an rushe wurin inda nake fahimta. Suna zaune ana tattaunawa, malam, da suka leƙa suka ce, kai, ai ga bala'in nan ya taho. Waye bala'in? Amma ya canza ai. Ba ku sani ba. Hamza ya ce ku ƙyale ni da shi, ai ko a da kar ta san kar ne. A ji manya. Ce in ya zo da alkhairi kabilnahu, in ya zo da sharri qatalnahu. Bismillah yalla. Umar sai aka ce sai aka kama shi. Ni bai ce da shi, amma ana laka ya Umar, lokaci bai maka baka musulunta? Ya ce ya Rasulullah, na zo ne ne imani da manzon da Allah ya aiko.
Allahu akbar.
Inda kai kabbar na haka sabai suka yi kabbara. Haka magana ta kare. To shi da ya musulunta a wannan lokacin ya furta kalmar shahada. Da aka zo za a yi sallah sai ga ana kiran sallah kamar ashantu a ɓoye. Ya Rasul, ba akan gaskiya muke ba? Ni na ɓoyewa. Sai ya kwala kiran sallah for the first time a Makka. A fili. Da za ka ɓoye identity ɗin da kai musulmi? Yana daga cikin alamar rauni ka shiga cikin wannan suke ba musulmi ka dinga ɓoyewa. A ni dai kawai ka san to ka to me wani su wai musulmi ne, mutumin ko Misra ne, wai aka ce, "Can we know your name, sir?" Ya ce, "Well, I am a Muslim by the accident of birth." Ni musulmi ne saboda tsotsayin haihuwa. And my name is Suleiman. Ba ya ce Suleiman. Wai ya zama kamar bature. My name is Suleiman. Wannan musulmi ne ko musulsulsulsul ko musulmiya ko misalu misalu? Come on. My identity is my identity. Duk inda na ni duk tafiya ta ƙasashen Turai ban taɓa sa wani kwat ba. Da babban riga nake zuwa ko da kwat. Kun ga dama, in kun ga dama ku ce ba ku so. I don't care. Ba ina ce da kai ka canza ka saje laifi ba ne. Wani lokaci when in Rome do as Roman do. I refuse. I do as Romans do when what they do complies with my Islamic teaching. Ba haka ba ne?
Haka ne.
Suna ka sai na Umar ya musulunta. Wannan a taƙaice kenan, ko da wasu sun dan soki ingancin hanyar nan ta Nu'aym, amma a tarihi ne, ba magana ce ta aƙida ko kafa hujja akan ibada ba. Al-Iraqi wannan magana ce abin. To yau karatun mu insha Allah ta'ala ba mu ji wannan yar muqaddima, wato akan hijirar Sayyidina Umar ne. Iqra.
بسم الله الرحمن الرحيم. فقال له عمر: يا عياش، إنه والله إن يريدك القوم إلا ليفتنوك عن دينك فاحذرهم.
Na ɗauka farkon karatun ne.
Tsakiya ciki ne kuka tsaya.
Ko har mun fara?
Eh. Akwai ɗan kamar layi.
Layi na nawa? To ai baka nan satin da ya wuce ko?
Eh, ai karatun yana na a aji.
Gaskiya ne.
Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar.
Tayyib.
Layi na biyar ne.
To bismillah.
Inda ya ce faraqqa laha. Faqal Na'am.
Okay. Faraqqa laha. Sai na ga wurin sai ya yi tausayi da aka ce mahaifiyarka ya kai Ayyash da ka ce ka musulunta, ai mahaifiyarka ma tana nan kaza kaza, ba ta shiga inuwa, zafin rana na dukanta, shine ce faraqqa laha. Sai tausaya mata ko?
فقال له عمر:
Sai na Umar sai ce da shi:
يا عياش، إنه والله إن يريدك القوم إلا ليفتنوك عن دينك.
To sai Umar ya ce da shi, kai Ayyash, domin Sayyidina Umar ya tafi Madina shi da wannan yaro Ayyash da wasu wanda muka ambata ko irin suwa?
Da Umar da Hisham.
Madalla.
Ibn al-As da shi.
Sai ce sun turo mutane ne don su fake da mahaifiyarka, wai tana nan tana kuka saboda baka nan. Sai Umar ya ce, wallahi na rantse maka da Allah ya kai Ayyash, mutanen nan ba sa buƙatar komai da kai illa liyaftanu ka an dinik, illa su burma ka, su fitine ka har ka bar addininka ka zama kafiri saboda wani mahaifiyarka. To.
فاحذرهم.
Ka kiyaye su.
فوالله لو
Ya mata suke abin da tsifa suna da masifa da su misali. Za ta sa ya kawar da me za su gaya ma kaza kaza, ba Allah ya bata hanyar kawar da damuwarta ba, su fitine ka kan addininka. Kaga sai na Umar da ya musulunta sai ga wajibi ne akan shi yayi da'awa, ya kira zuwa ga Allah. Arabtum? Na'am.
ولو قد اشتد عليها حر مكة لاستظلت.
Kaga ai wato wata hikima ce.
Na'am.
Su sun yi magana ne akan me? Zafin rana ta ki shiga inuwa.
Eh, ta ki taje kai.
Yawwa. Sai ga ce to ai in kwarkwata ma ya dame ta za ta yi ai. To haka kuma in zafin ranar Makka ya dame ta sai ta shiga inuwa. Menene matsalar? Ya ƙi jin duk abin da Umar ya faɗa illa al-khuruj ma'aha, wato sai ya fita ya je ya ganta.
Liyubirra qasama ummihi.
Wai dan ya kwantar da hankalin rantsuwar da ta yi. Dan ta rantse da gumaka sai ya dawo. To dan ya barrantar da rantsuwar ta. Bai ji wannan nasiha ba. Kaga idan Allah ya nufi bawa da alkhairi ba mai iya kawar da shi. Nakan nufi mutum da sharri kuma to kuma sai gyaran Allah. Na'am.
فقال له عمر: أما إذ قد فعلت ما فعلت فخذ ناقتي هذه فإنها ناقة نجيبة ذلول فالزم ظهرها فإن رابك من القوم ريب فانج عليها.
To duk da aka Umar bai ƙyale shi ba. Yace to in dai har ka dage sai ka bi su, shine amma idza fa'alta ma fa'alta. Tunda kayi abin da kai na sai ka bi su, ba zan ƙyale ka ba. Ga taguwa, ga means of transportation. Kawo wannan taguwar, domin kaga taguwa da raƙuma da dawakai su ne sabubban kai kawo a lokacin. Ba a da mota ko jirgi ko kaza kaza. To ga taguwa ta ya Ayyashi, ka tafi. Fa innaha naqatun najibatun dhalul, taguwa ce najibatun wanda take kamar kace one in town, babu irinta, ita ce najiba. Dan kuma mutum kace sunan shi Najib, kana nufin wani irin one in town daga najaba ne ai. Araftum?
عرفنا.
To ka ɗauke ta, kuma zalul ba ta da matsala, horarriya ce. Falzam zahraha, ka hau bayanta ka bi su. Fa'in ya ce me?
رابك من القوم ريب.
Idan ka fahimci rabaka min alqaumi raibun, idan wata alamar mugunta ta bayyana daga gare su,
فانج عليها.
Ka hau ta ka ruga da gudu ka bar su. Wato duk da haka yana muku ɗan imanin shi. Da Umar yana kallon a mutumin da zai bar Makka tun farko wannan doguwar tafiya dan an zo a fitine shi, kuma yin wa'azi kar ka bi su, yace zai tafi. To sai abu ya dami Umar, ga tsoron fitina zai shiga kafirci ya koma ya shiga cikin wuta ya halaka har abada, ga kuma tausayin da yake na mahaifi ce, musuluncin bai gama zama a zuci ba. To kaga nan akwai hikima, wanda kai ƙoƙari ya gyaru yake ku bar shi mana ji halaka ba haka. Shi zan sha faɗa, hatta yaranmu da muke ganin sun karkace shaye-shaye da sauransu, ai ba a wurgi da su ai. Aƙalla in ba za ka tara su ka faɗakar da su, to kai musu addu'a. Mun kai da kake ganin gyararre ne, ai ba sai wa kai. Ko baka ƙarfin shi ba wallahi. Saraka Sai ka yi musu addu'a. A kullum ka ga yaro ya lalace ko yarinya, ka ce ai lalatacciya ce. Kai sayo shiryan kai? Kuma wa ke da garanti tukun? Ashe kenan wanda ka ga ya kauce, yi ƙoƙari ka taimaka mai. Ka dubi hikimar fa, ina so muna karatun tarihin wurin da kallon darussan da ke ciki. Araftum?
عرفنا.
Tayyib. Sai me?
فخرج عليها معهما.
Shikenan sai ya hau taguwar tare da su. Waye ya hau?
Shi Ayyash.
Ayyash. Ya bi su. Kuma ya hauta. Kenan ya karɓi kitan da Umar ya bashi?
Ya karɓu.
Ya karɓa. Ai da sai ce a ni kawai na yi ban kwana da ku ba ba. La. Sai ya karɓi taguwar ya bi su.
حتى إذا كانوا ببعض الطريق قال له أبو جهل.
To, suna domin Abu Jahal da kanshi bai zo.
Na'am.
Shugaban tsiyar.
Na'am.
Da kanshi ya zo. Da annabi da ya ga gawan Abu Jahal a yaƙin Badar sai ce, hadha fir'aunu hadhihi al-umma. Wannan shine fir'aunin wannan al'umma. To kuma ya san fir'aun. To Abu Jahal yana cikin da suka zo daga Makka don su ruɗe shi. Ka bi Muhammad ko ma mahaifiyarka kaza kaza kaza. Sai ji tausayinta. Yadda zai bi su. Umar ya ce to ga abin da zai. Suna tafiya a hanya sai Abu Jahal ya ce da shi.
يا ابن أمي.
Sai ce da shi, ina wurin ne?
فخرج عليها معهما.
Madalla.
حتى إذا كان.
Sai Abu Jahal ya ce da shi, yabna ummi, ya kai ɗan ha, ya kai ɗan uwata. Kamar ya?
An ce ɗan uwarsu ɗaya, an ce.
Na'am?
An ce uwarsu ɗaya.
To kenan kaga dangantaka su ɗaya kenan. Ya kai wanda muka haɗa ainihin uwa tare.
Na'am.
Me yake nufi?
والله لقد استغلظت بعيري هذا. أفلا تعقبني على ناقتك هذه؟
Sai Abu Jahal ya ce, wallahi wannan ne taguwar tawa da nake kai ta gaji. Shine istaghlazat ke. Ba ta zama kamar jingin dankaro, ai ka san dankaro.
Na'am.
Ba ta motsawa. Ka ɗora ne a bayan taguwar nan taka mana. La'alla mugunta yake nufi ba. Amma da shi Ayyash ya kiyaye wasan sai na Umar. Da kaga wani dugu-dugu ka tsere a bayanta. To ina tserewa ga mugu a bayanta kuma. Na'am.
قال بلى.
Qala bala, ya ce, ah, to me zai bismillah.
فأناخ وأناخا ليتحول عليها.
Fa anakha wa anakha. Ka duba. In ka ce anakha shine sun kuyar da taguwa ta zauna ƙasa.
Na'am.
Anakha mutum ɗaya. Wa anakha su biyu duk suka sunkuyar da, domin shi zai sunkuya ya sauka, ya sunkuya ya ɗora shi a baya. Ana fahimta?
نعم. فلما استووا بالأرض عادوا عليه.
Me ya kamata ya ce? Falamma stawaya ko istawa?
فلما استووا ai su uku ne.
Su uku ne?
Eh.
Dawa dawa dawa.
Akwai Abu Jahal, akwai Al-Harith, akwai kuma shi Ayyash. Yan uwan shi su
Ita amma context bai nuna akwai Abul Harith.
A'a, a baya kaɗan sun an yi magana.
A dai wajen hawa taguwa ɗin.
Na'am.
To mu tafi su uku ɗin ne, in ba haka ba ya kamata ya ce falamma stawaya ne. A ƙa'idar Arabiya ce.
Na'am.
To amma mu tafi kan yadda ka fahimta cewa su uku ne.
Na'am.
Sai suka daidaita.
عدوا عليه.
Adawa.
عدوا عليه، نعم.
Eh.
فأوثقاه وربطه.
To kaga makirci suka yi. Yana sauka daga kai sai suka cakume shi.
Na'am.
Shine adawa alai. To ai taron ya fi taron ƙarfi.
Ƙwarai.
Suka nuna kwanji suka cikume shi, kaga makircin ya bayyana ke. Na'am.
فأوثقاه وربطاه.
Suka ɗaure shi ɗaurin huhun goro.
ثم دخل به مكة نهارا موثقا.
Aka suka shigar da shi Makka da ranar mufakan, a ɗaure, a tamke.
نعم.
Na.
وقال:
Sai suka ce: Ya ku mutanen Makka,
يا أهل مكة، هكذا فافعلوا بسفهائكم كما فعلنا بسفيهنا هذا.
Haka za ku yi ma wawayenku da suka bar addinin iyaye suka kama addinin Muhammad. Yanda muka yi da wannan wawan nan. Kaga sun yarda da shi ko? Ai cewa yi Ayyash, ai kun tuna me ya faɗa? Ni raƙumina ya gajiya, ka taimake ni mana. Ga alama Ayyash yana da abin da muke kira soft mind. Ko ba gane ba ne?
Haka ne.
Don wannan taushin zuciya ce ta ruɗe shi ya bar Madina, aka fake da mahaifin shi.
نعم.
Kuma ga abin da aka sake maka, wallahi taguwa ta kaza ta. Shi yasa kaga ba kowane lokaci ba ne zaka ce kai mai tausayi ne. A'a, akwai lokacin da sai ka yi jara'a. Dan ganin cewa kai mai tausayi ne, sai ka zama abin tausayin kuma. So mutum sai ka zama very careful. Rayuwar nan da kake ganin tana da sinsi. Allah, wani mugun zai zo, Allah ya zo ne, Allah ya bani da abin da zan ci, Allah ya bani masauki. Ai gafa kafa, ai ka tona abinci ka to. Allah ya kyauta. Na'am. Ci gaba.
هذا يصور لك أخلاق أبي جهل.
Malam ya ce to wannan zai nuna maka akhlaqa, attitude na Abu Jahal. Dan an ce da za a raba rahama a zukatan mutane da bata samu rahama ɗaya ta samu shiga zuciyar Abu Jahal. Malam saboda muguntar shi, ƙetar shi, fasadin shi. Shi fa ya kashe ainihin Sumayya. Ya tumarwa.
Ammar.
Ammar ibn Yasir. Nabi ce kai haƙuri, za a ga me Allah zai da shi. Da aka je yaƙin Uhud, da yaƙin Badar ko, yaran suka kashe shi. Yace ya Ammar, inna Allah qatala qatila ummik. Yalla yalla, Allah ya kashe makashin babarka.
الله أكبر.
Shi kuma fi nar wa ummuka fil janna. ايش مشكلة؟ ما في. عرفتم؟
نعم.
طيب.
وأنه كان لا يعبأ بآداب قومه إرضاء لكفره.
Wato shi Abu Jahal wannan irin halin shi kenan. Ya kasance ba ruwan shi da adabu qaumi. Ladubba. Qurayshawa a wannan lokaci suna da hali na kiyaye alƙawari. Kaga shi bai kiyaye ba. Yayi gadaru, gadaru yaudara. Ka ba da amana a amince maka kan abu kaza. Ashe kai mugu ne mai wadari ne sai ka ci amana. Halayen kafirai ne. To abin da Abu Jahal yake. An gane ko?
نعم. وتعصبا لشركه.
Yana haka ne irda'an li kufrihi, saboda kafircin da yake kai ya gamsar da kafircin. Ya mance da ethics da aka kiyaye. Ai duk mutum yana da abin da ake kira ethical behavior. Yani akwai ɗabi'u na gari da ya kamata a kiyaye. Yanzu ka duba, suna gaya mana masu likitanci cewa likita in ya je duba mara lafiya ya gan shi da wani ciwo, ƙa'ida ne kada je gaya mutane a yana da ciwo kaza. Ɓangaren ethics, ka rufe kanka ce ƙara. Ba a musulunci ko mara lafiya ka kai mai ziyara kaga yana wata haharbawa, a kul ka zo ka faɗa. Ya yake ka ce wallahi salin alin lafiya. A amince da kai za ka wanke gawa, kaga wani yanayi na gawa ta canza, kar ka faɗa. Man satara musliman satarahu Allah. Wanda ya rufa musulmi asiri sallama masa asiri. Yana cikin ethics na rayuwa, na dubba. Ko ba gane ba ne?
Gane.
Ka duba kakanninmu, in kana maganar ethics, kakanninmu a da ko abinci aka kawo ba sa bari ka fara tsalan ka fara ɗaukan nama. Ce mai kwaɗayi, fara cin tuwon tuku. Al'ada ce tamu. Za ka iske mace, tunda mai magana ethics, adab, ko aure aka yi, ita wadda ta zo daga baya sai ta kira uwar gida yaya.
Kun san ana wannan?
Ƙwarai.
Ana kiran tayaye ne. Ban sani ko ana wannan yanzu ko abin ya riga.
Ba, babu. Sai gatse gatse yanzu.
Kuma duwa babban wa a gida yaya ake ce da shi? Yanzu fa duk al'umma za ka iske suna da wato wasu irin ladubba adab da Allah ya ajiye musu. Ko dabbobi haka ne, kaballantana mutane. To kai Abu Jahal ya kamata ka aiki da adab. Ka nuna mai taka tagon na da matsala, ya sa ya yarda da kai, ya baka amana, ya saki jiki. Ashe kana da evil plan, makirci ƙarƙashin ƙasa. To halin kafirai ne, ba halin mummune ba ne. To abin da yayi kenan. Saboda haka ya ne wato yi haka ne don ya gamsar da kafircin shi.
Wa ta'assuban li shirkihi.
Saboda kuma ya yi ta'assubanci ga shirkarsa. Ta'assubanci, menene ta'assubanci? Shine zaƙalƙale ma wani abu dan naka ne kawai. Misali, wani ɗan ƙabilan mu ne, duk rashin kirkin shi, in rigima yayi da ɗan wata ƙabila, gaskiyar shi gaskiyar shi, rashin gaskiyar shi gaskiyar shi, dalilin shi namu ne. To ta'assubanci ke. Musulunci ba amince da wannan ba. Kar ka taɓa son wani dan yana ɗan ƙabila. To yi abin banza fa. In dai ɗan ƙabila kenan ya sha wa ƙabila ko kashin kaza ke. To shi Abu Jahal saboda ta'assubanci ga shirkar shi. Mutum kan yi ta'assubanci saboda kare kafircin da yake kai.
Wa nasran li dalalatihi li dalalihi.
Don ya ba da gudunmuwa ga irin batar da yake kai. Duk ya sa yi haka.
Wa i'zazan li khubthihi.
Kuma don ya ƙara bayyana muguntar shi da mugun halin shi. Abinda suka yi ma Ayyash kenan, suka ɗaure shi ɗaurin gohon goro wanda ko ita uwar in ta gani ba za ta so haka. Kun san uwa da soyayya? Ka kiyaye, Allah ya aje ma uwa wata tukuna tausayi a zuci. Na karanta wani labari. Ko wani yaro ne lalatacce, talauci ya dame shi. Sai ya haɗa baki da masu sai da mutane, sai cinikin uwar shi. Uwa? Gharib. To nawa ne? Eh, kaza ne. Sai je gaya mata, to mama ki zo ki raka ni. Ɗanta ne, me matsala? Sai ta bi shi. Ta ga ana ta tafiya. Ta ce kai ina za mu je ne? Ce ki biyo ni kawai. Aka dinga shiga jeji. Ta ce kai, je to mama tsaya a nan ina zuwa. Ashe ya je ne a je a kammala bagen ɗin. Sai da su ga ta can, ku cike min kuɗi na. Suka ba shi kuɗin, suka zo da igiya a sa mata. Al'um, uwa sahibatul qalbin rahim. Mana ya ce ahabbun nas li ummi wa man birruhi tafdini. Ta cikin mutane uwata na fi son ta, dan za ta ba da ranta ta muddani na rayu. To shi kenan, shi kuma sai tafi ya samu ya laɓe ya gaya za a yi. Suka zo da igiya, ta ce ina yake? Wa take nufi?
Ɗanta.
Sai suka cewa ba? Ta ce ibni ɗana. Sai suka ce ah. Sai mamaki ya kama su. To kaga ethic adab ne taso daga zuciyarsu. Sai suka ce ah huwa ibnuk? Ko dan ma ɗanki ne? Ta ce eh wa huwa ne. Man ladhi hadath? Sai suka ce lakinnahu ba'aki lana. Ta ce ba'ani lakum, ba'ani lakum wa ana ummuhu allati waladtu wa ba'ani lakum. Kuka ce me? An yi sada mana ke ne. Ta ce ni din? Suka ce to gaskiya mama mun fasa cinikin, za mu yi addu'a Allah ya tsine mai. Ta ce a kar ku tsine masa, wallahi ina son shi. Al'um la tal'anuhu ud'u Allah an yahdiyahu. Ku tana roƙon Allah ya gyara mishi. Zan da uba ne fa.
Oi, shi ma da shi za shi zai fara yi.
Shi ban ce kowane uba ba. Ito amma dai ka duba Da haka suka ce sunan mahaifa da Larabci shine mai arrahim. Sunan mahaifa kenan. Je ka duba me sunan mahaifa da Arabic, arrahim. Yace wa nuqiru fil arham ma nasha ila ajalin musamma. Suka ce an sanya ma mahaifa suna arrahim ne daga rahima. Allah shine ar-rahmanu rahim. To daga wannan tausayin ne aka ambaci sunan mahaifa. A cikin wannan tausayin ne aka kunsa ka ya kai da har ka girma, har ka zo duniya, wannan tausayin yana binta misali. Shi yasa ko da Hausa an fi cewa ɗan uwa, ba cewa ɗan uba. Ɗan uba matsala ne wani lokaci. Ai akwai ƴan uwantaka tsakanin, ba cewa ƴan ubantaka. Shi yasa Annabi Musa ya ce mai yabna umma la ta'khudh bi lihyati wala bi ra'si inni khashitu an taqula farraqta bayna bani wa lam tarqub qawli. A ya kai dan dan uwana. Kun fahimce ni ko? To dan haka a nan yayi haka ne saboda wancan shirka ɗin, ya aje tausayi da jin kai da sauransu. Ci gaba.
وبقي هشام وعياش في قيد الكفار حتى إذا هاجر رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Kar ku manta fa a lokacin Annabi yana Maka tukun. Ko kuwa? Saboda ai waɗanda ya kamata ka ce advance party ne suka fara tafiya. Shine aka je don a yi dabara a dawo da su. Da Hisham da Ayyash an dawo da su Makka. Amma Sayyidina Umar suna can, su Mus'ab ibn wane ne?
Umair.
Umair suna can. Amma ga Hisham ga Ayyash sun dawo a Makka. Annabi sallallahu alaihi yana Makka a lokacin, bai samu hijira ba tukun.
فقال يوما.
To ana nan sai Annabi ya faɗa wata ran sai ce,
حتى إذا هاجر رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يوما.
Yawwa, lokacin Annabi ya yi hijira ya tafi ya bar su. Nan sai ce da Allah,
من لي بعياش وهشام؟
wa zai dawo mini da Ayyash da Hisham?
نعم.
To irin wannan a cikin sahabbai akwai kawai in ka so ka ce ‘yan kundin bala. Annabi ne ya ce to shikenan. Wa zai kawo mini Ayyash da Hisham? Ba su biyu aka yaudara ba?
فقال الوليد بن الوليد.
Ba ka ji ko? Sai Al-Walid ibn al-Walid ibn al-Mughira, dan uwan Khalid ibn al-Walid.
نعم.
Baban su Walid ibn al-Mughira mai kuɗin nan da ke cewa sai mun ga bayan Muhammad. Kun gane? To kaga shi Al-Walid ibn al-Mughira ai bai musulunta. Shine wanda Allah ta'ala yake cewa an kana zamalin wa bani. Ko ba dan gani yana da ƴaƴa da dukiyoyi. Shine. To amma ɗan shi Al-Walid ya riga yayan shi Khalid musulunta. Khalid ibn
الوليد.
To amma sai Khalid ya fi shahara.
الله أكبر.
Kun gane? Saboda shi duk inda aka je yaƙi ba inda bai je ba. Khalid. Har da ya zo mutuwa yake kuka ya ce ga kanan wai ni ne Khalid zan mutu kamar raƙumi. Ba inda ban shiga ba ko na samu shahada. Allah ba ka nufa ba. Sai ce Allah wadan matsorata. Shi yasa ake ma Khalid kirari Saifullah.
نعم.
Shi yasa mu wasa an gina Saifullah to Khalid. Amma ka sani Saifullah ba fa suna ba ne, kirari. Wasu kan mai da Saifullah a matsayin suna. Asali title ne, kirari. Asali mai sunan shi Khalid ibn al-Walid ibn al-Mughira. To dan uwan shi al-Walid ibn al-Mughira shi ma fa ba ƙwallon jefarwa ba ne. Dan da aka ce ni ne ya Rasulullah zan tafi. Wa zai je ya zo mini da Hisham da Ayyash? Sai ce ana laka ya Rasulullah biha.
Bihima.
Ni ne ko zan tafi. Maka lura zan zo maka bihi masu biyu duka.
Shi kadai.
Shi kadai. Wani sako ke zuwa kwakwalwarka? Jaruntaka.
Maza maza, ba mata mata ba, ko mata maza ba. Mutanen Muhammad Rasulullah. Sai ce ni zan je in taho maka da su duka su biyun.
فقدم الوليد مكة مستخفيا.
Kawai sai da ya tinkari Maka mustakhfiyan, a ɓoye. Covertly, not overtly. Ashe ana bukatan strategy. Ko kifi za ka kama, yaya? Ai ba za ka sa ma kifi ƙugiya zankalkal ba, sai ka raba mai tana. Hikimatan baligha. Kawai sai nufi Makka. Kuma kaga ba ce da shi to Walid ga mace, sai manzo Allah ba ka ne ba, to zan tafi. Sai shiga Makka mustakhfiyan, abuwe.
ولقي امرأة تحمل إليهما طعاما.
Kuma inda Allah ya taimake, yana isa Makka sai tadda wata mace, ita ma ko dai mumina ce ko ba ita bace, amma tana tausayi, sai ta kai musu abinci a ɓoye. Yana zuwa sai Allah ya dakatar da shi suka haɗu. Kenan Ubangiji idan Allah yana son ya zartar da abu, sai kawo dalilin shi. An gane ko? Na'am.
فتبعها حتى عرف موضعهما.
To da ya ganta da abinci, ya fahimci za ta kai musu, sai bi ta saɗaf saɗaf, tinkis tinkis, a hankali a hankali, ya ga inda ta shiga.
وكان
Hatta Arafa menene mawdi'un. Sai da ya ce okay, a nan gidan aka ɓoye su. To kaga ya samu mataki guda ɗaya ke.
وكانا محبوسين في بيت لا سقف له.
Ya tarar ashe an ɗaure su a wani ɗaki wanda ko rufi babu. Ko rufi babu. Ta kake so su rayu? Ko fursuna ne ka ce ka sa shi a ɗaki babu iska. To kana nufin ya je ya mutu kenan. Ko kuwa? Saboda ka sai ga an ɗaure su a ɗakin da la saƙafa, babu rufi.
فلما أمسى تسور الجدار.
Falamma amsa. To kaga dole ya zama to yayi a hankali a hankali. Kun gane? Saboda me kaza a akurki ko a da sakar magana mana. Me kaza a aljihu kai.
Baya jimirin as.
Baya jimirin as. Yawanci matasa kun manci Hausa. Bahaushe yakan ce me kaza a aljihu baya jimirin as. As da kurkur, wanne ne kiran kaza, wanne ne kore ta?
As.
Wanne ne kira? Kurkur. As, as, as.
As kora ce.
As ai kora ne ai. To shine Bahaushe ke cewa mai kaza a aljihu. Ya ki jin ka ce as, as, as. Za ku yi mai kaza ne. So dole strategy. To wannan karin magana is applicable here. Yani shi Walid ya ƙi jinin daga kara a lokacin. Hankali da hankali. Duk abin da zai fallasa shi ba zai so ba. Araftum? Da haka yani sai yamma na yi tasawwar jidar. Sai ya ƙoƙari ya haura katangar da za ta kai shi ga ɗakin da suke rufe. Shine tasawwara. Iz tasawwarul mihrab.
Na'am.
Cikin wata sura ko?
وقطع قيديهما.
Yana shiga sai ya guntule abin da aka ɗaure su da shi. Ƙaidi za ka suranta da igiya ne, mari ne, kuma menene ƙaidi abin da aka ɗaure su? To dole ka hararo ya zo da kayan aiki ke. Dan dole ya tsammana haka zai faru. Dan ka ce ya ɗaure su, yanzu ka an ɗaure su da lilo. Ai da wahala. Ko da igiya mai ƙarfin gaske, ko da maritaya zai yi. Dole akwai wasu kayan aiki da ya amfani da su. Sannan kar ka manta yana tare da Allah. Babbar magana. Assignment ɗin manzon Allah ne. So kaga dole Allah zai taimaki mai taimakon addini. Arabtum? Na'am.
وحملهما على بعيره حتى قدم المدينة.
Malam cikin daren ya ɗauke su akan raƙumin shi. Har suka isa Madina. Su galɓotaran ba san me faru ba. Sai daga wace me faru haka yau abin da ya faru ya faru.
Na'am.
Kana ma kana. To wannan jaruntaka dama gidan Walid ibn al-Mughira an san haka. Khalid wanshi Ban sani ko wayewa ko kane ba, amma ina jin shi Alwalid kane ne. Alwalid ibn Alwalid, Khalid ibn Walid, dukkanin su 'ya'yan Al-Mughira ko kuma jikokinsa misali. Khalid soja ne ai, kowa san abin da makarantar koyon aikin soja Sandhurst da ke London, da ke England, UK, sai da suka yi wani analysis akan Khalid, suka ce ba su taɓa ganin wani jarumin soja da ya taso daga yanki zuwa yanki ya conquer ɗin ƙasashe irin Khalid ba. A Sandhurst, duk wani ƙwararre sai je tuna a wani misali, ai sun san me muke da shi a addini, amma sai su ɓoye. Me yasa suke ɓoye labarin Nana Rufaida? Ita ce nas ta farko a tarihi. Duk duniya unguwar a musulunci aka fara. Wadda ta fara kuma ita ce Rufaidatu bintu Sa'ad al-Madaniyya al-Khazrajiyya al-Ansariyya. Tsakaninta da manzal an samu kusan shekara wajen nawa? Shekara 50. An haife ta hijira na da shekara 2. Amma in ka tashi karantar da yara haka, lecture da ne ma ɗalibai a makarantar nursing a Madobi, ni ce, "Look, yanzu ko yanzu kuna karatun nurse, ku gaya min wace ce nurse na farko." A shirya kai, ai wance ce? Ita ce Florence Nightingale. Wace Nightingale? Nightingale ɗin wa? Florence Nightingale an haife ta 1820. Yar kwanan nan ce, a Italy aka haife ta, asalinta yar England ce misali. Ita ko na Rufaida ta ga Annabi Muhammad. Tsakaninta da Nightingale shekara 1000 da kusan ainihin biyu. Amma sai ai blocking ɗin naku a tallata muku. To haka misali game da Khalid. General ne of the generals. To kalli abin da kanin shi ya je ya kwato mutum biyu, ka gane ko, Hisham da Ayyash. Amma sai da ya dabara, sai da ya hikima, ya haura katangar. Ashe daga cikin hikima maka haura. Kai mai haura katanga ka yi sata, yi ƙoƙari ka yi irin na Khalid, ka haura ka ceto rai, ba ka haura ka saci kayan mutane ba. Kai naka bala'i ne, shiri ne. Shi ko na Khalid fa, ko kuma Alwalid, na shi wani iri ne na alkhairi ne. Malam sai gashi ya iso da su Madina. Kuma da labarin cewa ai an biyo shi baya a je a kama shi, ba za su iya ba. Kuma dai karka manta dai taimakon Allah na tare da shi. Wala yansuranna Allahu man yansuruhu inna Allah laqawiyyun aziz. Lokaci yayi? To, lokaci ya cika. Allah ka cika mana da alkhairi.